Lokacin da aka taɓa malami, aka ko kulle shi ko aka ci zarafinsa ko mutuncinsa, ka jira ƙarshen wannan, ko basarake ne, ko mai mulki ne na siyasa, ko mai kuɗi ne, ko al'umma ce ma gama gari, tashin hankalinta ya fara kenan. Tun da aka fara wannan kisan, gaya mun labarin shekara 18 mun san wani abu kidnapping ne? To kada na ce muku sababin zub da jinin bayan Allah ne. Wa ya san me ke gaba? Ana taɓa maluma ba ku san me yake faruwa ba. Malamai magada annabawa, Allah yana son kayansa, ba wanda baya laifi, ba wanda baya saba ma Allah Maɗaukakin sarki, amma darajta annabta da gadan annabta da Allah ke gadar da ita a cikin ɗaiɗaikun malamai ba haka kawai ba. Ka san yadda za ka yi mu'amala da su, ka san santsin wannan kujeran. Wane malamai nake magana? Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu, ku kuma Allah ya kiyaye ku da taɓa ire-iren waɗannan malamai magada annabawa. A nan gurin Yahudawa, kamar yadda ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Aba Ubaida, ya kai Abu Ubaida, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyan fi awwalin nahar fi sa'atin wahidatin. A sa'a ɗaya kadai a farkon yini suka kammala da su. Malam, ko dabbobin layyaka ce ka kashe waɗanda suke 43 ko watan da ne, ai za ka gaje wani abu, yanayin abu ya taɓa ka, ko kajin gidanka ne, ba gama garin mutane ba, ba haka kawai. Annabawa 43 a rana ɗaya, a yini ɗaya suka gama da su. Faƙama 112 rajulan min bani Isra'il fa'amaru man qataluhum bil ma'rufi wa nahawhum 'anil munkar faqataluhum jami'an fi akhirin nahari fi dhalika al-yawmi. Malam, sai mutum 111 suka tashi cikin banu Isra'il suka ce wannan abu da kuke ba daidai ba ne, wannan abu da kuke kaza da kaza, suka yi umarni da kyakkyawa, suka yi hani da mummuna. Malam, sai suka kammala da su a ƙarshen wannan yini ɗin. Me ba su yi ba kuma? Sun kashe mutum 40 da annabawa 43 a farkon yini. Ƙarshen yinin kuma suka kammala da mutum nawa? Suka kammala da mutane masu da'awa su 112 suka kammala da su suka cike. Ma'ana sai me kenan ko? Dukkanin wanda ya biyo bayan wai wanda yake lakuce masa hanci a siyasarsa, a mulkinsa, a menene ɗinsa ya ɓadda shi, to magabatanka su ne Yahudawa, magabatanka su ne Yahudawa. Duk wanda suke ganin zai kawo musu tsaiko a tafiyarsu, to za su ba ku izinin ko shaida ku gama da shi. Ai ba canza zani ta ba. Daɗinmu muna karanta tarihi. Duk al'ummar da ba ta da tarihi kuma ba ta karanta tarihi, kai canta ba ta san menene ita ba. Santsi na irin wannan kujera, duk wanda ya san santsin ya sani ne ya hau. Ba kujera ba ce ta tamore, ba kujera ba ce ta jin daɗi, kujera ce mai santsi in dai za ka tsaya ka ba ta haƙƙin da ya dace a kanta. Ina fata mun fahimta. Yahudawa an yi su a baya, Yahudawa suna nan suna monitoring, suna muraƙabantar ɗaiɗaikun abubuwan da kuke aikatawa. Wannan abin yaɗawa ne na duniya, da duk abin da za a interpret, za a yi translation ɗinsa zuwa abin da za su je, babu abin da ba za su fahimta ba. Ku fahimta duk abin da kuka fahimta, gaskiya ɗaya ce kuma sai mun faɗe ta. Duk abin da za ku yi, kun daɗe ba ku yi ba. Sun kulle Facebook, an buɗe wani. Sun kulle YouTube, an buɗe wani. Sun yi duk abin da za ku yi. Sun zamo haimanar tana hannunsu. Al'ummar musulmi tsoro da ɗarɗar ya aure su, mun zama muna cikin rauni, rauni da ɗarɗar da jin ƙai da tausayi ba zai taɓa hana mutuwa ba. Mutuwa ɗaya ce, sababbanta suna da yawa. Gwanda kai abin da ya kamata, ka bi addinin Allah, ka bi bayan magabata na ƙwarai, annabawa, magabata wanda suka samu wannan karamci na shahada. Amma komawa da baya da ƙin tsage gaskiya yadda ta dace saboda gyara ƙashin miyarka, saboda tsira da ranka, a baka 100 sau 100 sau 1000, maga za ka rayu a duniya? Ba za ka taɓa rayuwa ba, ɗan uwa. Mu yi addini yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, gwargwadon abin da muka fahimta, a nan ne muke sa ran Allah ya kawo mana gyara. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ikan ladhina habitat a'maluhum, waɗannan su ne wanda ayyukansu suka Ainihin wato suka lalace gaba ɗaya fi duniya wal akhira, a duniya da lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako a cikin Allah, ainihin wato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tana bayani akan Yahudawa, tana bayani akan dukkanin wanda yake da 'yan banga, wanda yake haya su domin a isar da wani sako. Daga nan zan ɗige, an nuna mun lokaci a ɗazu. Na faɗa a ɗazu a huɗu ba zan maimaita a nan. Current a yanzu abin da ke faruwa a garinmu na Kano, idan ka bi wannan titi na faɗa na Court Road, ana nan gyaɗe-gyaɗe kenan, ana hukunci dangane da masarautu ko masarauta makoma. Ba a sarki biyu a ainihin wato gari ɗaya. Ana ƙoƙarin a tabbatar da waye ba waye ba. Abu ne guda ɗaya, dukkanin wanda sababinsa ko alƙali ne ko wani mai faɗa a ji aka yi amfani da shi, ya san bai cancanta ba, ya ce sai shi, aka zub da jini, aka ba shi abin da bai cancanta ba, wallahi sai bayani gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kuma duk jinin da ya zuba yana nan sai ya ɗauki wannan abin a wuyansa. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, zai ɗauki dukkanin laifuffukan da aka zubar da wannan jini ɗin. Duniya lafiya da zaman lafiya ake nema. Muna fama da rikici kala-kala, kada ku jawo mana wasu rikita-rikitan da ba mu shirya musu ba. Abinda Allah ya hukunta na mulki shi ke bayarwa. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Dan haka abin da haƙuri bai ba da shi ba, wallahi rashin sa ba zai taɓa bayarwa ba. Ba dai a sarki biyu a gari ɗaya masu kunne ɗaya da girman iko ɗaya, dole ɗaya karɓa, dole kuma ɗaya haƙuri. Idan mun fahimci haka, mun yi amfani da hankali, Allah zai taimake mu. Idan ko ba haka ba, ku ne manya, kun fi ƙarfin mota, kun fi ƙarfin rigar sawa, kun fi ƙarfin fadanci, kun fi ƙarfin abinci. Mu talakawa, mu za a zub da jini, mu ake kashewa, mu ake bawa ƙwaya, mu ake wulaƙantarwa, mu ake nema a rena hankalinmu, su kuma suna can a sama. Idan kun fahimta, kowa ya ta kansa, ya ba Allah, ka ƙyale rigimar babba sai babba, babban gora sai magogin ƙarfe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.